اقرأ فإنك ذو نسم، ليس الجهول كمن علم. اقرأ فإنك ذو نسم، ليس الجهول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إن وأنا إني من سلم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halka tamu mai albarka, a kuma karatun wannan littafi mai albarka, wanda wannan littafi yana daga cikin manyan littattafai a ma'anarsa, amma kuma a girmansa za a gan shi ba shi da girma a hajami, amma kuma yana da girman ma'ana, wanda dukkanin mai karatu yana da kyau ya zama da cewa ya fara da wannan littafi. To duk ɗalibin ilimin da ya zama ya fara da wannan littafin, insha Allahu dukkanin albarka da alkhairi da arziki a cikin ilimi da rayuwa gabaki ɗaya za a gan shi. Wannan littafi ba ɓoyayyen littafi ba ne ba, illa Ta'alimul Muta'allim, wanda wannan littafi na babban malami al-Imamu Burhanul Islami shine wanda ya yi wannan littafi mai albarka, wanda ya faɗa mana maƙasudin abin da ya sa ya yi wannan littafi. A farko malam yake faɗa mana: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi. Yake cewa dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fifita 'ya'yan Annabi Adamu da ilimi. Wal amala ala jami'il alimi, sannan kuma wal amali ala jami'il alami, sannan ya fifita shi da ilimi da aiki a bisa dukkanin abin da za a ce alami ne. Menene alami? Shine dukkanin abin da yake ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, to wannan shine abin da ake kiransa alami. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin, dukkanin salati da gaisuwa ta tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine sayyidul arabi wal ajami, shine shugaban dukkanin wani balarabe. Haka na kuma dukkanin wanda ya kasance ba balarabe ba, to shugabansa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ala alihi wa ashabihi janabi'il ulumi wal hikami, haka na da alayensa da sahabbansa wanda su ne maɓuɓɓuga na ilmai da kuma hikimomi. Wa ba'adu, malam yake faɗa mana yake cewa falamma ra'aytu kathiran min tullabil ilmi fi zamanina, yayin da na ga da yawa daga cikin ɗalibai na ilimi a cikin zamaninmu, yajidduna ila ilmi wala yasilun, suna dagewa, suna ƙoƙari, suna tsayawa akan ilimi, amma fa sai dai ba sa isa matuƙar inda ake so a kai a ilimi, ba sa kaiwa. Wa min manafi'ihi wa thamaratihi yuhramuna, sannan daga irin amfanin da ake samu a ilimi da kuma irin 'ya'yan itaciya, daɗin ilimi kenan, sun kasance ba sa samun sa. Lima annahum akhtahu tara'iqahu. To menene sababin wannan? Saboda sun kaucewa hanyar neman ilimi. Wa taraku shara'iqahu, sannan dukkanin sharaɗai da ake bi a sami ilimi kuma ilimi ya zama mai amfani, ya kasance sun kaucewa wannan sharaɗin, sun rabu da shi. Wa kullu man akhta'a tariqa dalla. To kuma dama lamarin yanda yake, dukkanin wanda ya kaucewa hanya to fa zai ɓata ne. Fala yanalu al-maqsuda qalla aw jalla, sannan ba zai samu abin da yake ƙauna ba, ba zai samu abin da yake so ba, wannan abin kaɗan ne ko mai yawa ne. Aradtu wa ahbabtu an ubayyana lahum tariqat ta'limi. To saboda haka shi yasa na nufi kuma na so na bayyana musu hanyoyi wanda suke na menene, na koyarwa da kuma koyo. Alama ra'aitu fil kutubi, a bisa abin da na gani a cikin littattafai, wa sami'tu min asatidhi ulil ilmi wal hikami, sannan kuma daga abin da na ji daga malamai na waɗanda suke ma'abota ilimi da hikimomi. Raja'a du'a'i min ar-ragibina fihi al-mukhlisina, sannan ina mai ƙaunar addu'a daga wanda suke masu kwaɗayi, sannan masu tsarkake niyyarsu ga Allah subhanahu wa ta'ala, bil fawzi wal khalas fi yawmiddin, da rabauta da kuma ikhlasi a cikin wannan aikin nawa a cikin ranar alƙiyama. Ba'da mastakhartu Allah ta'ala fihi, wannan aiki ko ban yi shi ba sai da na nemi zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsa. Wa sammaituhu, na kira shi ta'alimul muta'allim tariqut ta'allum, shine koyar da mai koyo hanyar yanda zai koyi ilimi. Sannan malam ya ce waja'altuhu fusulan, ya sanya wannan littafi nasa ya kasance fasalai, wanda wannan fasalan sun kasance fi mahiyatul ilmi wal fiqhi wa fadlihi, faslun fi niyyati hal at-ta'allumi, faslun fi ikhtiyar ilmi wal ustazi wash shariki wath thabati, faslun fi ta'zim al-ilmi wa ahlihi, faslun fil jiddi wal muwazafati wal himmati, faslun fi bidayati as-sabqi wa tartibihi wa qadrihi, faslun fi at-tawakkuli, faslun fi al-istifadati, faslun fi al-wara'i hal at-ta'allum, faslun fi ma yurafu al-hifz wa fi ma yurafu an-nisyan, faslun fi ma yajlibu ar-rizq wa ma yamna'uhu wa ma yazidu fi al-umri wa ma yanqus, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wannan littafi ya ce ya sanya shi a bisa wa'annan fasaloli wanda muka ambata akan menene muhimmancin ilimi, sannan menene muhimmancin ilimin da yake na fiqhu ne, shine ilimi na addini, sannan menene fifikonsa, sannan yaya ake niyya a wajen neman ilimi, sannan yaya zaka zaɓi ilimin da zaka koya, sannan a wajen wane ne wanda zaka yi karatun, sannan tare da wa zaka yi karatun, sannan kuma ta yaya zaka tabbata akan abin da yake na wannan karatun, sannan ya zaka girmama ilimi da ma'abota ilimi, sannan fasali da yake magana akan dagewa da kuma himma da tsayawa akan neman ilimi, da fasali da yake magana akan tawakkali, da fasali da yake magana akan samun ƙaruwa ta ilimi, da kuma abin da yake na gudun duniya da ƙasƙantar da kai yayin koyar ilimi a wajen malaminka, da kuma wane hanyoyi ne, menene abubuwan da suke gadar da hadda, dukkanin abin da ka karanta ka ji shi ya zauna a kanka. Sannan menene kuma abin da yake sa nan da nan da ka karanta abu ko da an maka sai ka ji ka manta. Sannan menene abin da yake janyo arziki idan Allah ya sa an sami ilimin, to kuma in an samu arzikin menene abin da zai janyo arzikin, sannan menene abin da kuma zai hana wannan arzikin, sannan menene abin da yake ƙara shekaru. An gane ko? Akwai abubuwa da ayyuka da idan bawa yana yin su babu shakka zai tsayar rai. Sannan kuma akwai ayyuka, akwai halaye da idan ɗan adam ya zama yana kansu, to fa kuma ya sani ranakunsa za su dinga raguwa ba ƙaruwa za su dinga yi ba. Malam ya ce ma tawfiqi illa billahi, dacewa ta bata kasance ba sai dai ga Allah subhanahu wa ta'ala, alaihi tawakkaltu, zuwa gare shi ne na jingina, wa ilaihi unib, sannan kuma zuwa gare shi nake maida lamura na baki ɗaya. To wannan shine a taƙaice abin da wannan darasi namu insha Allahu a halƙoƙi na gaba za su ƙunsa. Allah ka sanya mu daga cikin ɗaliban ilimi, ka sanya mu daga cikin wanda za mu amfana da abin da za mu karanta, sannan kuma mu yi aiki da shi daidai gwargwado, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walhamdulillahi rabbil alamin.